Abin wa'azi ne ga masu ɗaukan izina da kuma masu tsoronsa. Hanya ce ta gane shiriya ga wanda Allah ya nufata da shiriya. Muna gode masa ta'ala da ya sanya Alƙur'ani waraka ne ga abin da ke cikin zukata kuma mai gyara dukkan al'amura ne. Ina shaidawa babu mota da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kaɗai, majibincin al'amarinmu, mamallakinmu, mai gaskiya, mabayyani tabaraka wa ta'ala. Kuma ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, zababbe ne a cikin annabawa da manzanni duka, da shi da iyalan gidan shi da sahabbansa, tsira da amincin Allah tabbata gare su da wanda suka bi su da kyautata har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa. Ku rinka bibiyan Alkur'ani, kuna tunani akan shi da bibiyar ma'anoninsa. Littafi ne na Ubangijinku, littafi ne mai albarka. Allah ya saukan muku da Alkur'ani ne rahama akan ku, wa'azi gare ku, mai gyara muku addininku, mai gyara muku duniyarku, mai gyara muku lahirarku. Musulmi, kar ku kauce ku ba Alkur'ani ta hanyar ƙin karanta shi, ta hanyar rashin bibiyar ma'anarsa, ta hanyar rashin damuwa da shi. Idan kuka yi haka, za ku wayi gari ku koma cikin hasara da ƙeƙashewar zukata da nisantar Allah da nisantar addini. Ku sani cewa Alkur'ani shine ruhi, shine rai na zuciyar ɗan adam musulmi. Ƙur'ani waraka ne ga dukkan sha'awa da shubuha, duk sha'awar da za ta iya halakar da kai, ta kai ka wuta, to Ƙur'ani ya magance wannan sha'awa. Malamai suna cewa duk wanda ka gan shi a wuta, duk wanda ka gan shi a wuta, to sha'awa ce ta kai shi. To menene maganin sha'awar da za ta halakar da kai ta kai ka wuta? Shine karanta Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anar Alƙur'ani da aiki da shi. Ƙur'ani shine aƙidanmu. Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani, karanta Ƙur'ani, tilawa Alƙur'ani, haddace Alƙur'ani, tadabburin Ƙur'ani shine aƙidanmu musulmi. Ba za mu rayu ba Ƙur'ani ba. Ba mu da wata magana mai daraja sama da Alƙur'ani, babu. Allah bai yi wannan magana ba kuma bai zai yi ta ba. Shine zancen farko na ƙarshe a wajen falala da ɗaukaka. Allah da kansa ya ce littafi ne mai albarka, da kanshi. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, mun saukar da shi gare ka mai albarka. Ba kana son albarka ba, ka riƙe shi. Duk wanda yake son rayuwarsa ta yi albarka, wallahi ya rungumi Qur'ani, ba zai tozarta ba. Yace liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da shi ku yi tadabbur na ayoyi, ku karanta. Me tadabbur? Ka yi karatu, ka yi tunani, kana bibiyar abin da ƙur'anin yake faɗa, sai ka ga imaninka yana haɓaka a cikin zuciyarka. Kuma masu hankali suna ɗaukan wa'azi da tintintini da shi Alƙur'ani. Mutane ba za su yi tadabburin Alƙur'ani ba, ba za ku lura da Alƙur'ani ku karanta shi ku fahimce shi ba. Allah ya ce da a wajen wani Allah ne yake, da kun samu saɓani da yawa a cikinsa. Amma da yake daga Allah ne, iri ɗaya ne. Ƙur'anin China da na Najeriya da na India da na Ingila da na Faransa da na Sudan da na Kamaru da ko'ina, ƙur'ani ɗaya ne. Kuma duk bambancin yaren da kuke da shi, in kun zo kun karanta ƙur'ani za ku yi tarayya a ciki. Wanda bai iya Hausa ba, in ya zo yana karanta ma ƙur'ani, sai ga ya zama ɗan uwanka a wajen karatun ƙur'ani. Wanda ya iya Hausa bai iya Larabci ba, in ya zo yana karanta Ƙur'ani sai ka ce Balarabe ne. Bature in ya zo yana karanta sai ka ce ha, wani abun mamaki. Allah ya yi ne don ya haɗa mu gaba ɗaya a kai, mai tarayya a kansa wajen aiki da shi. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa duk wanda ya tadabburin Alƙur'ani yana neman shiriya, to in Allah ya sa da shiryar nan sai ta bayyana gare shi, don ku a cikin Ƙur'ani akwai shirya. Amma ka sani ba za ka iya tadabburinsa ba in baka san ma'anarsa ba. Ka Ka yi ƙoƙari ka san me kake karanta, ba wahala. Yanzu ƙur'ani nan tun daga Bakara har Nasi akwai littafi da Hausa da aka fassara shi daga farko har ƙarshe. Duk ayar da kake son ma'anarta in ka buɗe da bokon da ka iya, za ka iya sanin me ke ciki. Wannan zai taimaka maka a sati ka duba fassara aya 1, 2, 3, 4, 5, sura 1, 2, 3, 4, 5. Dubawa kai za ka yi, ko baka haddace ba ka dai fahimta. Da an zo ana karanta shi za ka rinka jin kana gane tashar da ake kamawa. Ina mana nasiha musamman a na Ƙur'ani don mu ji ɗanɗanon Ƙur'ani, musamman Allah yake faɗa don mu ƙara sanin darajar Alƙur'ani. Ibn al-Qayyim yana cewa mutane kashe uku ne. Akwai mutumin da yake da zuciya amma matacciyar zuciya. Wannan ya ce fadhalika la qalba lahu, mu a wajenmu ma bai da zuciya. Yana da zuciyar a jikinsa tana bugawa amma babu ita, ba ta da amfani. Shine waye? Shine mutumin da ayar Qur'ani ba ta tunatar da shi, ba ta aiki a kan shi, saboda bai san ma'anarta ba. Baya jin wa'azi, shi baya jin fassarar Qur'ani, bai damu ba a fassara masa. Laysatul aya zikra fi haqqihi waliyatadhakkara ulul albab, masu hankalin da Allah ya ce suna wa'aztuwa da ita aya alqur'ani, shi wannan baya ciki, zuciyarsa a mace take. Na biyu, yana da zuciyar rayayyen zuciya, ya kimtsa ya shirya, amma baya saurara alqur'ani. Ghair mustami'il ayatil matluwati, shi baya zama ya ji qur'ani. Ashe ana so a rinka zama ma a rinka jin qur'ani, imani yana daɗa jaddaduwa a gare ka. A tarihi malam arna wanda ba musulmi ba, an yi lokacin da suna so a karanta musu qur'ani su ji shi kawai. Amma yau mutum musulmi ya zama yana da kaset ɗin komai amma bai da kaset ɗin qur'ani. Motar ka kana kunna komai amma baka da qur'ani. Qur'ani nan izu 60 ɗin nan malam an sa shi a ɗan memory ɗan ƙarami. Kullum in ka ga dama motar ka shine, in ka kashe shine, in ka kunna shine, ko yaushe falon ka zaka iya kunna shi ka aji, zaka iya kwana kana jin sa. Akwai tashar da kullum qur'ani ake, ta talabishin da ta gidan rediyo kullum. Amma mutum ghairu mustami'un lil ayatil matluwati, inji Ibn al-Qayyim, shi baya sauraron qur'ani. Balma in an kunna zai ce a kashe, a kashe, a kashe, saboda ba a son magana ana karanta qur'ani. Sam ko dai bai zo masa ba ayar, ko kuma bai isa gare ta ba, zuciyarsa ta shagaltu da wani abu ba qur'ani ba, sai jin kiɗa, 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 jin kiɗa kamar arne, kiɗa, kiɗa, waƙa, kiɗa, kiɗa, waƙa. Musulmi wallahi ba ƙaramin asara ba ne jin kiɗa da waƙa, haɗari ne. Ya zo a cikin asar cewa duk mai jin kiɗa da waƙa, wanda ya mai da al'adarsa jin kiɗa da waƙa, ana ciye masa tsoron ya yi mutuwa ta munafiki, mutuwar munafurci. Duk mai jin kiɗa da waƙa za a narka dalma a kiyama, za a narka dalma, ruwan dalma, wuta za a rinka sheƙa masa a cikin kunnensa, haka zai rinka fita daga na dama har nagu. Wannan kurin azaba ce ta mai jin kiɗa da waƙa. Ba za ka yi wa kanka hisabi ba wayarka da kake sa kiɗa da waƙa kullum. Ba za ka tambayi kanka ba haɗarin da kake fuskanta gidanka kullum kiɗa da waƙa. Ba za ka yi wa kanka hisabi ba. Wayarka in za a kira ka sai a yi kiɗa, sai ka ji kiɗa kullum. Za a kira ka waya sau 30, 40, 50 kullum, sai ka yi zunubi. Ko kana da wata ayar da ta halatta maka idan an kira ka a waya ka kunna kiɗa? Kana da aya, kana da hadisi? Ka yi alkawari ne da mala'ikan da yake rubuta alhaki da lada cewa ka yan yafe maka? Ka tanadi istighfari da za ka yi na amsa kiɗa da kake a wayarka kullum? Idza aznabta dhanban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asaita. In za ka aikata zunubi, kar ka duba ƙarancin zunubin ka ga bai kai ya kawo ba, ka duba girman ubangijin da kake saba masa. Allah babba ne, ya ce baya so, kar ka yi. Kar ka yadda ka karanta zunubi fa. Fa innal jibala min alhasa. Kar ka ce zunubi dan ƙarami ne bai kai ya kawo ba dan wannan.
To dutse, duk girman dutse da ka gani, Allah ya yi shi ne ta hanyar taron tsakuwa. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, tsakuwa har ta zama babban dutse. Wallahi akwai wanda zai je kiyama ya tarar da zunubinsa tun daga alamar tsakuwa ce guda ɗaya za ta zama kamar katon dutse. Zai ce yanzu wannan din nawa ne? Mala'iku za su ce naka ne. Istighfari nawa kake yi? Ƙwaya ukun bayan sallah ma fa baka iya yi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah baka iya yi. Waye a cikin mu yake kwana yana istighfari? Waye? Waye a cikin mu yake iya ware awa 3, 4, 5, 6, 7 yana zaman istighfari kawai? Waye a cikin mu kuma ya san iya yawan adadin zunubin da yake ɗauka kullum? To akan kiɗa da waƙa kawai da ƙaurace Qur'ani ya ishe ka masifa a kiyama ka wallahi. Yan uwana musulmi, Ibn al-Qayyim yake cewa wannan gashi da zuciyar amma ya shagaltar da zuciyarsa daga barin Qur'ani, ya kama wani abu ba shi ba. Sai na uku, mai rayayyen zuciya, shiryayye, kimtsatse, tuliyat alaihi al-ayatu fa asgha bi sam'ihi, ana karanta masa ayoyin Allah sai shiru, yana ashu, ya saurara, ya nutsu. Wa alqa sam'a wa ahdara qalbahu. Ibn al-Qayyim ya ce ya miƙa jinsa, ya matso da zuciyarsa, ce saurara ke, ana karanta Qur'ani. Walam yushghilhu bi ghairihi ko bi fahmi ghairihi ko ma siwa, bai taba shagaltar da zuciyarsa da fahimtar wani abu ba Qur'ani ba. Amma ya abin tausayi billahi azim wala a ƙasan nan ma, a garurukan nan namu, har shiri ake a ɗauko manya-manyan mawaƙa ana kunna waƙar su, a kira mutum a ce ya sharhi akan waƙar me ya fahimta. Wani kan da yake tsiyarsa ma ta yi yawa, har ta Indiya ma ake kunna masa yana sharhi da bayani. Waƙa, kiɗa, ash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun, halakakku tababbu suke bin mawaƙa. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka gani ba duk wani kwari nan suke fadawa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Wannan kazanta ce Allah ya kazantar mana da jin kaɗe-kaɗe da wake-wake. Suka ce duk zuciyar da aka cika ta da jin waƙa to za ga ba ruwanta da Qur'ani. Duk zuciyar da ku aka bautar da ita da son Qur'ani da jin Qur'ani za ga ba ta sha'awar jin waƙa. Amma yau waƙa a rediyon mu, waƙa a talabishin ɗinmu, waƙa a shagon mu, waƙa a wayan mu, kiɗa, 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 kiɗa. Subhanallah. Ya ku bayan Allah, wannan littafi Allah ya saukar da shi, yayi bayani cewa mai shiriya ne, mai bayyana gaskiya ne, da shi ake samun albarka. Allah muna neman albarka, ka azurta mu da karanta alkur'ani da aiki da shi da imani da shi. Kuma ta hanyarsa ake samun duk wani alheri. Wallahi mun yadda da abin da Allah ya faɗa. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Mu yi ta'ammulin Qur'ani, mu haɗe zuciyarmu, mu lura da ma'anoninsa kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, mu haɗa tunaninmu, jam'ul fikri ala tadabburihi wa ta'aqqulihi, mu yi tadabbur, mu hankalci Qur'ani, mu gane shi, mu rinka fahimtarsa. Yanzu fa har Faransanci ake koya ma, kai ba ɗan Faransa ba. Amma yanzu alfahari muke ayan mu sun iya Faransa. Bayan an gama Turanci an shiga Faransanci. Ina Larabci, ina ma'ana Alƙur'ani? Babu. Ba shi ake yi ba, ba yayinsa ake ba. Shi ne abin da ake nufi da a karanta ayoyin, ai tadabbur, ai ta'aqqul, ba wai waninsa ba. Wannan Alƙur'ani rahama ne, wannan Alƙur'ani shiriya ne, wannan Alƙur'ani mai bayyana hanya ce ta daidai. Shine yake nuna mana gaskiya don mu bita a cikin duhu. Alƙur'ani shine ke shiryarwa zuwa ga sanin Allah, sanin sunan Allah, ma'anoninsu, sanin sifofin Allah. Da Ƙur'ani za mu gane ayyukan Allah. Alƙur'ani shine hanyar da take kai mu zuwa ga falala, take bayyana mana hukunce-hukunce na ibada da mu'amaloli. Alƙur'ani shine yake bayanin hakkoki na mutane tsakanin wane da wane. Waraka ne ga dukkan cututtuka na gangan jiki da cututtuka na zuciya. Da Ƙur'ani ake samun kuɓuta, da Ƙur'ani ake samun tsira a cikin al'amarin duniya da lahira. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani, insha Allah sai ya jagorance shi zuwa ga alheri. Alƙur'ani shine mai kawar da cututtuka na shubuha Da cututtuka na sha'awa. A cikinsa akwai hujjoji yankakku, akwai wa'azi mai tasiri da jan kunne wanda suke isar da mu zuwa ga ilimi da yaƙini. Shine mai yaye dukkan duhu, mai bayani dalla-dalla. Bayanin mutanen farko a cike yake a Alƙur'ani da mutanen ƙarshe gaba ɗaya. Ga hukunci na adalci a tsakanin mutane, ga bayanin tauhidi, ga bayanin annabta, ga bayanin tashin alƙiyama, ga zantuttuka masu daɗi masu kwantar da hankali. Akwai bayanai dalla-dalla masu amfani da za su kai ka duk abin da kake buƙata. Kitabun azim, babban littafi ne Alƙur'ani, ya danne dukkan wasu littattafai da suka gabace shi, ya yi hukunci da gaskiya akan dukkan al'ummomi da suka yi jayayya akan gaskiya, na farkonsu na ƙarshensu. Balagar Alƙur'ani ta fi komai, duk wani mai fasaha, duk wani mai balaga, Ƙur'ani ya fi ƙarfinsa. Sun gwada, sun gwada, sun buga, sun buga, sun barka ya Ƙur'ani. Ba za su iya ba wallahi. Sun yi ƙoƙarin kawo aya irinsa ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin kawo sura irinsa ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin su ƙirƙiri wani littafi kamar sa ba su iya ba. Tsarinsa na daban ne, ya wuce tunanin mai tunani ya yi shi. Yana da uslubi mai kyau, shine mai warkar da zukatan masu hankali, shine mai ɗora muka a aƙida, aƙida, aƙida da akhlaq, ɗabi'u da ayyuka na ƙwarai. Shi yake shirya da mu zuwa ga hanyar da tafi kowace daidai a cikin kowane yanayi. Allah ya tsare alƙur'aninsa, ba a isa a canja shi ba, ba a isa a masa ƙari ba, ba a isa a yi masa ragi ba. Wargi da wasa baya iya zuwa ƙur'ani ko gaba ko baya. Duk abin da ka sa ba shi ba sai ya fitar da shi. Duk abin da ka jefa ba shi ba, ko wasali ka canja mai sai ya kore ka. Kana karanta Qur'ani da ka canja wasali, masanan su za su ji karar jikinsu ya abin ai tasirin Qur'ani. Kana jan aya ba daidai ba za ka ji ana ka a'a ba haka ba ne, ba haka ba ne, haka yake. Littafi mai mu'jiza da Allah ya girmama manzon Allah da shi. Babu wani littafi a duniya da Allah ya saukar daga sama in ba a Qur'ani sama da shi ba. Wanda ya aiki da shi zai samu lada, wanda ya hukunci da Qur'ani ya yi adalci, wanda ya da'awa zuwa kare shi ya shiryar da mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ya Allah ka sanya mu cikin masu ainihin karanta Alƙur'ani, masu aiki da Alƙur'ani. Fudailu yake cewa an saukar da Alƙur'ani ne don fa a yi aiki da shi. Aka ce yaya ake aiki da shi? Yace aiki da Qur'ani shine li yuhillu halala, ku halatta halal ɗinsa. Abinda Qur'ani ya ce halal ne ku yi, abin da ya ce haram ne ku bari. Kuma duk umarni na Qur'ani ku bi, hani na Alƙur'ani ku hannu, ku tsaya inda ya ba ku labari mai ban mamaki, ku ƙara imani ya ku bayin Allah. Lalle wannan littafi yana da cikin mafi girman ni'imomi da Allah ya wannan al'umma. Yankewar Ƙur'ani, yankewar wahayi babbar musiba ce da sahabbai suka fara fuskanta a rayuwarsu. Daga nan suka gane ashe taimakon da Allah yake kawowa daga sama ya ƙare, tunda Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Alƙur'ani da ake samu alkhairai da albarkatu. Suka yi kuka suka zubar da hawayensu saboda tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana tafiya Qur'ani ya daina sauka, shikenan an kammala shi, kuma saura a je a yi aiki da shi. Shi yasa sahabbai ya zamanto suna karanta Alƙur'ani sama da kowa a duniya. Sahabi ne malam zai ce wa ɗan uwansa, ijlis bina nu'minu sa'atan, kai zo mu zauna mu ɗan yi imani, mu ƙara wa kanmu imani na ɗan wasu 'yan mintuna, ɗan lokaci gajere. Kowa sai ya tsaya, sai a ce kai karanta suratul asr, wal asr innal insana lafi khusr. Ita kawai za a karanta, sai su ta kaɗa kai suna kuka saboda faɗin innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin hasara. Waye ya kuɓuta? Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masu imani, masu aiki na ƙwarai, masu wasiya da gaskiya, masu wasiya da haƙuri. Ƙur'ani wannan sura kaɗai da suka karanta sai ta ƙara musu imani. Haka suke yi. Sun kasance idan suka haɗu sai su sanya ɗaya daga cikinsu su ce da zaman nan da muke kai karanta mana Ƙur'ani, sai a nemi wanda ya san Ƙur'ani. Su a majalisar su haka suke malam. In suka zauna su ce kai wane ikra lana alquran, karanta mana Qur'ani. Sai ta karanta su ta kuka suna zubar da hawaye suna kada kansu saboda sun san ma'anar shi. Sun koya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya ce wa Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, karanta min alqur'ani. Ibn Mas'ud yayi kuka ya ce, ya Rasulullah, a aqra alayka alquran wa alayka unzil, yanzu in karanta maka qur'ani alhali kai aka sauka da alqur'ani ya manzo Allah? Ya ce, uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji wani ya karanta qur'anin ba ni ba. Yayi ta karanta masa suratul nisa'i, yana yi annabi yana kada kai, yana yi annabi yana kada kai, sahabbai suna kallo suna koya. Wai wannan shine ai sunnantuwar ka kunna qur'ani a gidanka, kana aiki, kana rubutu ne, kana shago ne, kana kaza. Yanzu ku duba abin tausayi malam, gidajen manmu duk na musulmi ne na garin nan, alhamdulillah musulmi ne, kuma wai suna neman albarka, amma da wahala ka ji suna kunna qur'ani, sai dai a kunna kiɗa. Me za ku samu in kun kunna kiɗa dan Allah? Kuma waye isa ya muku magana dan kun kunna qur'ani a gidan mai kuna neman albarka? To kar ma a kunna qur'ani, wa'azi ko wa'azi ko fassarar wani hadisi ko fassarar addu'o'i Hisnul Muslim, a sawa musulmi su amfana. Amma ya lait, mutanenmu suna buƙatar tazkira, suna buƙatar faɗakarwa. Yanzu akwai wani taɓewa ba za ka nemi albarka ba, mutum bai zai nemi alheri ba. Ko da lokacin da za ku buɗe, in ana goge-goge ana share-share, ku kunna ƙur'ani kamar yadda masu gidan rediyo suke. In za ku rufe gidan man nan na ƙarshe, ku ɗan kunna ƙur'ani ku samu albarka. Duk inda ake karanta alƙur'ani albarka yana sauka. Kamar yanzu addu'a ne da ake yanzu a tashi a jirgi. Yanzu ku duba duk jiragen nan na masu jiragen nan namu ne, musulmi ne, wane ne da wane wane wane, garinmu ne, ƙasarmu ce, al'ummarmu ce. Jirage da muke domestic, jirage da muke zuwa Lagos, Ibadan, Abuja da waye, ba namu ba ne? Duk namu ne, kamfanin duk namu ne ko? Amma insha Allah ba za a iya karanta addu'ar da annabi ya ce in za a hau abin hawa ba. Kurin a waya fa za a kunna, kwamfuta za a danna, in jirgi zai tashi, subhanallazi sakhkhara lana hada wama kunna lahu muqrinina. Shikenan ba za su iya yi ba saboda suna jin tsoron wasu. Namu ne jiragen, a jihar mu ne. Yanzu jirgin Saudiya ba inda baya zuwa a duniya, kuma ko Amerika ya je in zai tashi sai an karanta subhanallazi sakhkhara lana hada. Jirgin Misira duk duniya ba inda baya zuwa. Jirgin Kuwait duk duniya baya iya zuwa, ba inda baya zuwa. Akwai wata doka da ta yi sanction ɗinsu akan sun kunna addu'ar musulunci don jirgin su zai tashi? To mu akwai wata doka da ta hana masu jiragenmu wane wane wane, akwai dokar da ta hana ku a Najeriya ku kunna wa musulmi, ku kunna a jirgin ku ya samu albarka, ku karanta addu'ar da Allah ya ce a karanta? To la ilaha illallah, Allah ya sa su gyara. Duk zaka ga majority masu hawa jiragen musulmi ne, da wanda zai je kudu da wanda zai je arewa. Dan ka kunna baka da hasara, albarka. Wannan shine kawo canji da gyara jama'a. Abinda muke iya yi ma ba za mu iya gyara ba. Yanzu kamar sutura ne na masu aikin jirgi, ku yi haƙuri, mu ne, namu ne, jiragenmu ne. Amma wallahi malam sai ku ga an ɗauko mana waɗanda ba musulmi ba suna tsirara, kafira tsirara tana goganka da duwawunta kana gindin kujera. Ku ɗauki mata musulmi ku sa musu hijabi su yi aikin nan. Ku ɗauki mata musulmi, babu wata dokar da ta ce wai dole idan mace za ta yi aikin jirgi sai ta yi tsirara, ta sa matsatsen siket, ta fidda ƙirjinta, tana in suna tura abinci ko suna abin nan za a matsa sai ga tura maka duwawu a gefenka. Ba za ku nemi albarka ba. Akwai dokar da ta hana, akwai dokar da ta hana a samu musulma ta yi wannan aikin, ta zo ta sa hijabi ta rufe jikinta ta yi. Ba dai ba da abinci ba ne da sabis. Ku sa mata hijabinta har ma da niƙabinta ta yi aiki ta samu kuɗi, ta tsara addininta. Amma sai ku ta ɗebo mana waɗanda ba mu ba. A can sun mallake, nan ma gidan namu sun zo sun mallake, kuma ba mu isa mu yi magana ba. Ga arziki muna da shi, Allah ya mana, amma kash ba za mu iya ɗabbaga addinin mu a ciki ba. Allah gyara halin mu. Usman bin Affan ya ce ban taɓa ganin mutumin da yake mai bautar Allah ni dai a gani na irin Hammadu bin Salama ba. Ya ce amma abun mamaki, Ban taɓa ganin wanda ya fi tsananin kiyayewa lazimtan karanta Ƙur'ani ba da aiki da shi ba irinsa. Ma ra'aytu ashaddu muwadhabatan 'ala alkhair wa qira'ati alquran wa amali lillahi minhu radiyallahu anhu. Wani kuma aka ce shi kuma Allah ya bashi ɗaukan Qur'ani, duk inda ya buɗe baki kawai cap aya zai ɗauka. Ma ra'aitu aksara ahsana intiza'an lima arada min ayil Qur'ani irin Abi Suhail Ibn Ziyad. Maganar su gaba ɗaya Qur'ani ne, duk abin da zai da kun yi magana sai kama Qur'ani. Me yasa? Saboda yawan karanta shi. Ya ku yan uwana musulmi, mu rinka maimaita Alqur'ani muna karanta shi don mu nemi shiriya, mu samu ɗaukaka da gare shi. An gaya mana cewa magabatanmu na ƙwarai suna karanta Qur'ani. Misali ɗaya, Imam Malik. An tambayi wata baiwar Allah, ‘yar uwa ce ga Imam Malik, wai meye aikin Imam Malik a gida? Me yake yi? Mu yanzu mun ga a masallaci yana mana hadisi, yana mana fatawa. Me yake yi a gidansa? Ta ce shughuluhul mushaf wa tilawa. Bai da aiki Imam Malik in dai a gida ne, sai dai ka gan shi Qur'ani a hannunsa da karatun Qur'ani. Idan Ramadana yayi yana rufe komai. Cikin malamai salaf komai rufewa suke, su dakatar da komai idan watan Ramadana ya zo, karatu suke yi. Irin su Imamu Shafi'i a rana ɗaya sai sauka kaza, rana ɗaya. Mun taɓa gwada wannan wanda Allah ya ba su lokaci a cikinmu? Ga maimaita Alƙur'ani aya ɗaya, annabi wata ran ya taɓa ƙiyamun laili da ita aya ɗaya. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba bayinka ne, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Idan da zaka gafarta musu ya Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Wannan ayar guda ɗaya tun da annabi ya fara sallar dare da sai da aka yi asubahi yana kuka, aya ɗaya yana bin ma'anarta. Nana Asma'u ita ma an samu tana ta maimaita wannan aya, fa manna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Mai riwaya yake cewa tana ta karantawa, tana karantawa, na gaji da tsayawa har na je kasuwa, na je na dawo, matan nan bata gama karantawa, tana addu'a tana kuka. Allah ya sanya mu cikin masu san Alƙur'ani, Allah ya sanya mu cikin masu aiki da Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari in baka iya karanta Ƙur'ani ba, kar ka mutu face sai ka iya karanta shi. Alal aƙalli za ka iya buɗewa karanta. Kuma ina shaida muku masu rabo a cikin mu, wanda Allah ya zaɓa a cikin mu, su ne za ku sun mai da Ƙur'anai abokanan rayuwarsu. In ba za ka iya ba, kana da shiguli, ware wani lokaci cikin dare ka rinka ƙiyamun laili da shi, ko da da Alƙur'ani ne da haske ka duba. In ba za ka iya ba, ware wani wurdi, saboda rayuwar sai ka yi yaƙi. Ka ce kullum sai na yi izu 2, kullum sai na yi kaza. Duk wanda ya riƙe Ƙur'ani yana yawan karanta shi, insha Allah zai kyakkyawar mutuwa malam, kuma zai ga alheri a cikin littafi, a cikin takardarsa yawmal qiyamati. Bari in rufe muku da wani abu guda. Duk duniya ba abin da ya kai Alƙur'ani samun lada. Duniya duka wani abu da za ka yi da sunan a rubuta lada dai baya Ƙur'ani. Duk harafi ɗaya lada 10 ne. In ka ce alif lam mim lada 30, kawai ka rufe Ƙur'ani kana da 30. In ka karanta bismillah kana da lada wajen 170 da wani abu. Shafi ɗaya na Alƙur'ani in ka buga lissafi za ka tashi da lada sama da 5,000. Shafi ɗaya kurin ka buɗe ka karanta ka rufe, Allah sa albarka, kana da lada wajen sama da 5,000, ya danganta ga yawan harufan. Don duk harafi ɗaya lada 10 ne. Akwai riwayar ma da ta ce ana ninkawa ila sab'i mi'ati dhaifin ila ad'afin kathira. Ku riƙe Ƙur'ani a cikin masallatanku, ku koya wa 'ya'yanku Alƙur'ani, ku riƙe Ƙur'ani a motocinku, ku riƙe Ƙur'ani a shagunanku, ku riƙe Ƙur'ani a duk inda kuke. Allah zai sanya Alƙur'ani shine zai cece ku. Ya Allah ka cece mu da Alƙur'ani, ka samu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qaumil kafirin. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.